Amma kuma kun bar farilla. An tsokano rigima, an taɓo Allah, an yi wasa da sallah. Ku gaya min auren da zai albarka amarya ba ta magariba ba ta isha ba. Ƙawayen amarya ba su yi magariba ba su isha ba. Saboda an riga an sassa hoda, an yi fenti a fuska. Da an zuba ruwa an yi alwala, wankewa zai. Kuma aure fa za a yi, an ce kuma Allah ya sa albarka. Allah ya sa me? To kun kwashe albarkar da ba ku yi sallah ba. Allah zai sa wa matar da za ta tafi gidan miji ba ta yi magariba da isha ba albarka? Auren da aka buɗe shi da wulaƙanta sallah, kuna ga za a haifi ‘ya'ya na gari a ciki? Su kuna ga za a manye lafiya? To wasu ma in aka dinga wannan cashewa sai an kai 11 dare. Wasu an yi 11 dare nan ma ba gida suke kwana ba. To ku gaya min yadda aure zai albarka an fara rugurguza sallah, wanda sallah ko yaƙi kake yi sai ka yi sallah, ko ba ka da lafiya ba ɗauke maka ba sai ka yi sallah, ko tafiya kake sai ka yi sallah. Su ne salatu ahlul a'zar. Allah baya ɗauke maka sallah saboda baka da lafiya, sai dai ka yi ta yadda ta samu. Allah baya ɗauke maka sallah saboda ana yaƙi, sai dai ka yi ta yadda ta samu. Allah baya ɗauke maka sallah saboda kana tafiya, sai dai ka yi ta yadda ta samu. To kuma ya zai ɗauke maki sallah saboda kin yi makeup a fuskarki, ke da ƙawayenki, kuma ga iyaye nan ana ta tiƙar rawa, can ladan yana Allahu akbar Allahu akbar, har magariba ta yi, to mu ƙarasa. Sai a tafi sai 11 dare sai a tashi a je wai za a yi sallah, lokacin da Allah ya sa ki biki ba, lokacin da Allah ya ce ku yi sallah ba ku yi ba. To ya za a gyara wannan abin yanzu? Ya za a yi yanzu amarya ta yi sallah kafin a yi mata makeup? Kun ga ko a dawo da biki safe, ko kuma a dinga gama shi kafin magariba. Don an gama kafin magariba, ita mai makeup ɗin na so ake ta tafi da shi ɗakin miji, in ta yi alwala kuma ya wanke. Ko za ta iya riƙe alwala kafin a yi makeup ɗin ta yi alwala, ta yi ta riƙe alwalar, ta yi ta riƙe alwalar har magariba ta yi. Wanda ku da kuke cin ɗan wake kuke cin abin nan, dama an san ku da saurin sakin tusa. To ku gaya mu yadda za ku riƙe alwala har wannan lokacin, ko? Kun ga ashe ma batun ki ce wai ai akara makalla an na yi alwala kafin abin makeup, alwalarki ta ware. Ku gaya mun yadda za a kula da sallah, ku faɗa ya kuke ganin za a gyara wannan abin, domin ana yi kuma kun faɗa ni ma na sani. Ya za a gyara? Me shawarar ku? A dawo biki da safe ko kuma a dinga da in an kuma shiga da daddare akwai matsala? Ko kuma makeup ɗin sai an gama bikin kaf bayan sallar isha sai a yi mata makeup ɗin, kaga a kai ta ɗakin miji da shi kafin asuba kuma ya goggoge, sai a goge a yi sallar asuba. Dole a gyara tunda ba za a yi wasa da addini ba. Wannan abin da ustazan da wannan ba ustazan mu da haka ake yi. Kuma Allah ta'ala ya wajabta sallah, ya ce wa'amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Fa wailul lil musallin.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Waɗannan ayoyi sun nuna mana dole ne a tsaya a yi sallah, ko biki ake, ko yaƙi ake, ko tafiya ake, ko ba a da lafiya. Mai Akhdari ya ce kai sallah a tsaye.